Mataki guda za ka ɗauka ka daina hasaran kuɗinka a DEX trading. Matakin shine ka daina karɓar signal daga wurin kowa na cewa wai wannan token ɗin a je a siye shi. Abin da yasa na ce haka, ban dai ce arewacin Najeriya an shigo da wannan abu ba, amma dai kudancin Najeriya suna wannan. Za su yi creating na token ko kuma su haɗa kai da wani wanda zai yi creating na wannan token ɗin, domin su suna da mutane a ƙasansu. Idan suka yi post na wannan token ɗin, za su creating nashi ne inda kamar misali a ce legit ne, to wannan za a ce babu komi, kasuwanci ne za su yi da shi, amma ba legit ba ne, suna creating ɗin shi ne as in honeypot. Duk token ɗin da ake kira honeypot, token ne wanda za ka iya sayan shi, za ka iya zuba hannun jari a kan shi, amma ba za ka iya sayarwa ba. Don haka ka ɗaukan ma kanka mataki na DYOR, do your own research. Ka fara binciken token da kanka. Idan ka bincika, duk wani result wanda ya baka, to lokacin za ka iya shiga market da confidence na cewa kana da dalili. Ko da asara ka yi, to za ka samu ilimi akan hasaran da ka yi. Amma a ce wai kana karɓar wai signal ne daga wani, to ba za ka taɓa barin yin hasara ba. Za ka dinga hasara ne a DEX trading, za ka koma yadda ka san ɗan caca, wallahi haka za ka koma. Don haka ka mayar da hankali akan abin da kake yi. In ilimin za ka nema, to aje batun wai cewa yanzu za ka fara samun kuɗi a DEX. Fara neman ilimin, daga baya za ka samu kuɗin. Domin duk token inda za ka siya, in dai za ka yi research ne akan shi, za ka iya holding ɗin shi long time,